To fa, rikici yanzu yanzu ya ɓarke tsakanin Hausawa da kuma Buzaye a ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu wani sabon rikici ya ɓalle tsakanin Hausawa da kuma Buzayen da suke ƙasar Nijar a dangane da waɗansu 'yan matsaloli da ake samu na yau da kullum. Ita dai wannan rigima ta fara ne a dangane da Buzayen da kuma Hausayen da suke ƙasar Nijar a dangane da ganin cewa akwai waɗansu 'yan ta'adda da suke kirarin jihadi a cikin ƙasar ta Nijar, wanda waɗansu suke ganin ɓangaren Hausawan ƙasar Nijar ɗin ne su ne waɗanda suka fi a ta'addanci a cikin ƙasar Nijar ɗin, waɗansu kuma daga cikin Buzaye suke zargin a su kansu Hausawan da wannan laifi. Sai dai kuma su ma daga cikin Hausawan suna ganin cewa Buzayen su ne waɗanda suke 'yan ta'adda nan ba ɗaya, haka zalika a yankunan su an fi fama da ta'addanci. Wanda wannan lamari ne ya sa na rahin fahimtar juna har ya kai ya kawo ga an fara mai da martana tsakani na juna. Bi ma'ana dai Buzaye suna kare kansu, su ma kuma Hausawan suna kare kansu a dangane da yanayin irin zargin da Buzayen suke wa Hausawan, wanda su ma kuma Hausawan suke ganin cewa yana da kyau a ce su ma sun zargi Buzayen, duba da ganin cewa ba zai yiwu a ce wai duka kabilar Hausawa su ne kabila ta ɗaya wacce ta zama wacce take ita ce silarta da duk wani rikici da fitina a cikin ƙasar ta Nijar ba. Haka zalika ba kuma zai yiwu a ce kabilar Buzaye ita kaɗai ce wacce take tada rikici ita ma a ƙasar Nijar ɗin ba. Kowa a ɓangaren sa baya so a bashi ɓangare na rahin gaskiya, yasa ma ake wannan tashin tashina yanzu haka tsakanin Hausawan da kuma Buzayen ƙasar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka an fara ƙoƙarin shawo kansu a ƙarƙashin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai General Abdulrahman Tchiani, wanda a cikin nufin Allah da yardar Allah waɗansu daga cikinsu sun fara fitowa suna bayanai a cikin gidajen rediyoyi haɗe da social media akan yadda za a samu fahimtar junansu. Wannan babban nasara ce da aka samu a dangane da shawo kan nasu da aka yi da kuma sulhun da ake so a yi tsakaninsu. To masu mu da yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.